Idan muka dawo kan asalin maudu'inmu, muka ce ƙalubalen mace a yau. In mun ce a yau, ba ina magana ba ne a rana ta yau. Yau muna Talata ko? Ba muna maganar yau ta rana ba, muna maganar rayuwar da ake ciki a yanzu. Menene abin da mata suke fuskanta na ƙalubale, na abin da ya shafi yakan hana su riskar abubuwa na manufofi na alkhairi da suke da shi a rayuwa. Yakan hana su riskar kasantuwarsu cikakkun mata wanda addini zai yi alfahari da su. Yake hana su su zamanto ababe masu matuƙar muhimmanci kuma masu tarbiyya wanda za su tarbiyyanci 'ya'ya waɗanda suke nagari masu tasowa. Wannan shine ake nufi da ƙalubalen mata a yau. Waɗanne abubuwa ne, baƙi ne ko daga waje suka zo mana ko kuma waɗanda muke da su ne a cikin gida tare da mu? Za mu gani kuma waɗannan ƙalubale suna shiga ɓangarori daban-daban na rayuwa, suna zuwa a yanayi daban-daban. Wani lokaci sukan zo a yanayi na tufafi da za a sa, wani lokaci sukan zo a yanayi na wata munasaba da za ta faru, wani abu da zai gifta. Wani lokaci sai ka ga a fitinar kamar ta kwanta, wani lokaci sai ka ga ta taso. Wani lokaci za a yi a menene ungulu da kan zabo a shigo da ita, wani lokacin kuma a bayyane ma za ta yi. Wani lokacin wata bata yi ƙarfi ba, bata samu gurbi a cikin al'umma ba, sai idan wata ta zo sai ta ƙarfafa waccan. Haka dai waɗannan matsaloli da ƙalubale suke shigowa cikin al'umma. Idan muka kalle su bisifa amma za mu iya kasa su kashi biyu.